Da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin namu na Zauren Matasa. Tare da mai gabatar muku da wannan shirin, Firdaus Musa Dan Tsoho. Kamar yadda kuka sani, shirin namu na Zauren Matasa shiri ne da muke gayyatar matasa waɗanda suke cikin sana'o'i daban-daban domin tattauna tare da su. Haka zalika, a wasu lokutan mukan nemi matsaloli wadda ya addabi matasan mu a wannan zamanin domin samun matsala gare su. A shirin namu yau muna tare da baƙuwarmu kuma matashiya wanda take cikin sana'an yin wato kwalliya da ado irin na zamani, wadda a turanci ake kiran shi da makeup. Amma kuma masu kallon mu, kafin in bayyana muku baƙuwar tamu ta yau da kuma sunanta da kuma fuskarta, masu kallon mu, za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Idan har muka dawo, za mu ɗora daga inda muka tsaya. A dakace mu.
Albishiranku masu kallon ƙayatattun shirye-shiryen gidan talabijin ɗin Tozali TV. Gidan talabijin ɗin Tozali na farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallon ƙayatattun shirye-shiryen namu masu nishaɗantarwa, ilmantarwa da ma nishaɗantarwa a decoder DSTV channel ta 393. Tozali TV, idan ku a ko'ina.
Barkanmu da dawowa masu kallon mu, da fatan dai kuna nan tare da akwatin talabijin ɗinku. Ga wayanda sai yanzu suka kasance tare da akwatin talabijin ɗinsu, muna cikin shirin namu na Zauren Matasa. Kafin dai mu je hutu, na bayyana muku cewa muna tare da baƙuwanmu wanda ta kasance ƙwararriya a fannin ado da kwalliya, wadda a turanci ake kiran shi da makeup. Ta baƙuwar tamu ta yau ba kowa bace illa face Hafsat Adamu Garba, wadda aka fi sani da Glam by Hafs. Barka dai.
Barka.
To, da farko dai, kamar inda Hausa ke cewa waƙa a bakin mai shi ya fi daɗi, za mu baki dama domin bayyana masu kallon ko ke wace ce.
Assalamu alaikum, sunana Hafsa Adamu Garba, sunan kamfani na Glam by Hafs. Ni 'yar Kano ce, amma iyayena mazaunan Jos ne. Na girma a Abuja, na yi primary school da secondary school a Abuja, amma ina zuwa Nasarawa State University Keffi, ina final year ina. Ina studying entrepreneurship ne.
To, masha Allahu. To, Glam by Hafs, ta yaya aka samo wannan sunan?
Glam by Hafs, kowa ya san glam kwalliya ne. Hafs kuma sunana ne, sai na rage shi sai ya dawo Hafs. Na aka samu Glam by Hafs.
Game da kwalliya, wato sana'an kwalliya da ke a wannan lokaci, idan kuma muka yi la'akari da wato shafukan ki na yanar gizo, mun ga cewa kina wato shafi na kanki wanda ke koyar da kwalliya, kuma kazalika kina da shafi wadda wannan na kwastomomin ki ne. Ko me ya janyo ra'ayinki kika fara wannan sana'an wato kwalliya?
To, lokacin da na fara kwalliya, tun ina ƙarama ina son yin kwalliya. Sai da na zo na shiga university, sai akwai wani course ɗin da muke yi, skill acquisition. To a nan akwai different skills ɗin da zaka je ka koya. Sai na zaɓa makeup saboda dama ina son yin makeup. Daidai kafin a fara course ɗin, sai aka zo aka tafi lockdown, aka shiga lockdown. Sai na yi amfani da kayan kwalliya nan da aka siya mun don in yi course ɗin nan, sai na fara ma kaina. Sai ina ma kaina, ina yin videos, sai a Instagram mutane suna so, ana liking, ana commenting. A haka sai na ci gaba, sai mutane suka fara tambaya na akan ina ma mutane. To a lokacin ban fara ma mutane ba, duk da haka na ci gaba da ma kaina tukunna. Sai 'yan gida suka fara zuwa, idan akwai aure ko wani abu sai in musu. To a nan ne dai har na fara, sai na ce to bari in buɗe wani page ma clients ina, tunda wannan ina videos ne ma kaina, wancan yana educating mutane, wannan kuma ma clients ina.
To, kasancewan yawancin mutane suna son ɓoye abubuwan da suke yi da kuma sirrin yadda suke yin abubuwa, ke me yasa kika buɗe shafi wanda kike koyar da mutane game da yadda ake yin kwalliya na zamani?
Ah, to gaskiya abin da ya sa na buɗe saboda ina son motivation ɗin da nake samu idan na yi.
Yadda mutane suke ƙarfafa miki.
Eh, suna ƙarfafa mu. Shi yasa kawai na ci gaba da yin hakan ina yi saboda yana educating mutane. Wasu a zaune a gida suna so su koyi makeup, ba su da hali, amma idan suka shiga suka gani sai su ma su ringa yi. Suna koya.
To, kina ganin yin hakan da kika yi abu ne wadda ya kamata, kuma ya kamata sauran masu sana'a su dinga yi ko da sau ɗaya ne a lokaci?
Eh, gaskiya ya kamata. Saboda yawanci mutane Ba su da time da za su je wani guri su koya, sun fi so su kalla a waya sai su yi. A nan za su fi samun time ɗin yi.
Tabbas kina ɗaya daga cikin waɗanda suka yarda cewa akwai kyau ka dinga koya mutane abubuwa kenan ba tare ba ko da yaushe ne zaka dinga bin kuɗi kuɗi. Wadda yawancin masu sana'a wannan zamanin gaskiya suna la'akari da kuɗi fiye da wato koya wa mutane abu kyauta. Yawancin mutane suna ganin kamar cewa asara ne a ce a'a, na yi amfani da wannan abun da na iya in koya wa mutane. To me za ki iya ce game da wannan?
To gaskiya kowane lokaci ba kowane lokaci ne za ka ringa maganan kuɗi, kuɗi, kuɗi ba. Wani idan ka koya mishi zai so ma ya yi encouraging naka, ya biya ka don ka ƙara koya mishi.
Tabbas. To game da ƙalubale, kisan dai kowane sana'a dole a ce ka ɗan fuskanci wasu ƙalubale dai kafin ka fara. To me za ki iya ce game da wato ƙalubalen da kika fuskanta kafin ki fara wannan sana'a?
A gaskiya dai kafin na fara sana'an nan ban samu da wani ƙalubale ba. Saboda kayan makeup da su light ɗin duk an siya mun saboda course ɗin nan da nake so in yi. So da aka zo aka tafi lockdown shi na samu opportunity inda na fara da shi.
Ko daga ɓangaren ƙawaye masu cewa a'a, masu sana'an nan suna da yawa?
Gaskiya ban samu ba. Kuma iyayena sun bani support sosai gaskiya, saboda suna encouraging ina, don babana ne ma ya siya min kayan makeup ɗin na fara. Mamana tana encouraging ina, tana ce min yana da kyau haka. Na zo na fara.
To masha Allahu. To yanzu da ke cikin wannan sana'an, aƙalla wato shekarun ki nawa a cikin wannan sana'a?
Shekara na 3 da fara wannan sana'a. Na fara 2020.
Yanzu shekaran ki 3 kenan da wannan sana'a. To wani ƙalubale kika fuskanta a cikin wannan sana'an yanzu da ke cikin wannan sana'a?
Yanzu dai akwai ƙalubale da yawa dai kala kala. Saboda wasu idan suka zo suka kira ka makeup, za su ce bayan ka musu za su biya ka. Idan ka zo ka musu ko ba za su baka kuɗin ka complete ba, kuma ba za su biya ka kwata-kwata ba. Na recently ma wani makeup ɗin aure da na zo na yi, haka suka ce min in tafi, har yau ba su bani kuɗi na complete ba, sun yi blocking ɗina. Wasu kuma za su yi booking naka sai a ranar ka gama shiryawa ba za su zo ba. Ko kuma su ce ma sun fasa bayan ka time ɗinka duka da yanda ka shirya duk sun ɓata maka. Wasu ƙalubalen kuma yana tare da lightning ɗinka, lightning ɗin makeup ɗinka. Wani za ka samu ko ba wuta ko ba haske a gurin, dole sai ka nema haske da wasu abubuwa. Wasu kuma haɗe da kayan makeup ɗin ne. Maybe wani yana da oily skin kuma makeup ɗinka, kayan makeup ɗinka ba na mutane masu oily skin ba ne. Idan ka zo ka musu amfani da shi kuma ba za su so abin da ka musu ba.
Tabbas. Kafin ki fara wannan sana'a, ko kuma in ce a lokacin da kika fara wannan sana'a, a cikin wato kwalliyar da kike yi, menene yafi baki wahala wajen yin sa?
Abin da ya fi bani wahala shine yin eyebrows ɗin mutum, saboda mutane suna da eyebrows kala kala, wasu yana da yawa, wasu basa so a rage musu giransu. Yanda dai ba kowa ne yake son rage gira ba. Wasu eyebrows nasu na da yawa, basa so a rage musu, idan ka musu ba za su samu abin da suke so ba. Haka ne. O da foundation, skin type ɗinka da sauran abubuwa. Wasu na da dry skin, wasu na da oily skin. Maybe baka da foundation ɗin masu dry skin, baka da foundation ɗin masu oily skin. Haka ne.
To game da wato wannan abin da ya baki wato wahala kafin ki fara, to me kika koya game da shi wadda har kika yi amfani shi kika bunƙasa wato wannan abin da ya baki wahala da farko?
Ke na koya daga sai na bayan na fara samun matsalolin nan sai ina duba sauran makeup artist yanda suke yin nasu. A haka ina gani har na zo na koya yanda ake yi idan ba ka so ka rage mutum eyebrows, yanda za ka yi da skin type ɗin mutum. Haka dai na koya. Yanzu dai alhamdulillah komai ya daidaita, ba a samun matsala.
ya daidaita. To masha Allah, ki maganan yadda za a ja wato gira ma mutum ba tare da an rage shi ba. Hakan na faruwa kenan?
Eh, hakan na faruwa. Don ba lallai ne sai ka rage wa mutum gira kafin ka yi ba. Na akwai yanzu akwai product da za ka yi da za ka iya kwantar ma mutum giran shi ka ƙara zana mai akan wannan.
Wancan bari nuna ba.
Ta yadda za a samu abin da ake so kenan.
So, eh.
To, in ce abubuwa ya bunƙasa kenan a fannin kwalliya da ado. To, me ya ƙara ƙarfafa miki game da wannan sana'an naki? Me ke wato ƙarfafa miki a cikin wannan sana'an naki?
Gaskiya support ɗin iyayena ne yake ƙara min strength, saboda suna supporting ɗina sosai a game ga al'amarin. Idan zan je makeup wani guri, idan bani da transport ko wani abu, idan ba a biya ni ba sai bayan na yi za a biya ni, zan iya samu ko babana ya kai ni gurin ya jira ni in gama, ya ɗauke ni ya maida ni, ko brother ina haka, sister na ta zama assistant ina, haka dai mu ringa yi. Gaskiya su suke ƙarfafa min gwiwa, family ina.
To, masha Allah, a matsayin ki na ƙwararriya a fannin kwalliya, to a ce na kasance wadda zaki wa kwalliya, kika kalli fuska na, me ke fara faɗo miki a rai?
Yanda zan yi skin work ɗinki shine zai, saboda sai na nema kalan foundation ɗinki, idan ban da shi zan yi mixing da wanda nake da. Idan ina da darker foundation, sai in nema lighter one, sai in yi mixing ɗin, sai in samu kalan ki. Saboda wannan shine matsalan, idan har an wuce skin work komai ba matsala ba ne.
To, masha Allah. To, game da kisan dai akwai ƙwararrun masu kwalliya a wannan zamanin wadda yawancin wato matasa wanda suke tasowa suke dubiya gare su. To, ko za ki faɗa mana mutane uku wanda kike dubiya gare su a fannin kwalliya?
Eh, akwai su. Na farkon akwai wata a Lagos, Glam by Omoye. Na biyu kuma akwai Laife. Na ukun kuma a Kano ne, The Meme Studio. Su uku su suke ƙarfafa mun.
Ko me yasa kika zaɓe su a matsayin masu ƙarfafa miki?
So ina son yanda makeup ɗinsu yake, yanda suke yi komai it's very smooth, ba za ka ga mistake ba, kana gani za ka so eh makeup ina yayi irin yanda nasu yake yi.
To, ya kike ƙara basira game da wato wannan sana'an naki?
Ta YouTube ko Instagram. Idan na ga wani abu ya fito sabo, sai in shiga YouTube in searching, sai in kalla. Zan ta kallo, zan ta kallo, sai in gwada akan fiskana. Idan ya mun daidai, to na san eh na iya. Ko kuma ta Instagram wasu suna posting videos in process ɗin da suke yi, sai in ta kallo, in ta kallo, in saving. Haka duk lokacin da na samu time sai in kalla makeup videos ɗin.
That means kina ganin cewa shafukan yanar gizo na YouTube yana taimakawa sosai kenan a fannin nan?
Gaskiya yana taimakawa sosai.
To, kamar yadda kika sani, duk abin da yake da amfani yana da kuma wato illarsa. Shafukan yanar gizo yana taimakawa sosai, musamman ma wajen sai da sayarwa da kuma samun kastomomi. Amma kuma akwai wato matsalolin damfara da kuma sace-sacen wato ilimi, inda wani zai saci basiran wani ya maka shi a fejin shi. Me za ki iya ce game da haka?
Gaskiya mutanen da suke sace wa mutane content nasu a Instagram suna posting as nasu babu daɗi. Kuma bayan da za a yi ka zauna ka yi hard work naka, wani ka ga ya sace yana amfani da shi.
Tabbas.
So mutanen ma da suke haka, dan Allah su daina, saboda abin yana ɓata wa mutum rai, ya zauna ya ɓata lokacin shi yayi abu kuma wasu su ɗauka credit ma abin. Ba daɗi kwata-kwata.
Kuma haka zalika hakan na kashe ma masu sana'an ma wato sana'an nasu. Idan kamar misali a ce ni na je pejin wani na ga irin hotunan ki, wato waɗanda kika hoto, kisan yawanci ku masu kwalliya, bayan kun yi kwalliya kuna ɗan ɗaukan hoto da kuma bidiyo kuna sawa a pejin ku, wani ya ɗauka ya sashi a pejin shi a matsayin nashi. Sa'an nan kuma na ga cewa ya damfari ni kuma ba haka yake ba. Idan na dawo na zo na ga ainihin pejin wadda ta yi kuma, ai barin kalle ki ba sau biyu. Kin gane, hakan na kashewa mutane ma kasuwa sosai, wadda yawancin mutane ba su sani ba. Shi yasa a koda yaushe ma na ga kamar yanzu ma ana ƙara bunƙasa abubuwa, mutane na ga masu kwalliya suna yawan sa logo su a kai. Ana ƙoƙarin yin wannan domin a sa logo saboda ka bambanta wannan naka. Amma kuma akwai kuma kyau idan har zaka sa a pejin ka, amma kaka sa shi a matsayin naka, kai amfani da shi domin tallatawa mai sana'an nasa. Abu ne mai kyau kuma wanda yake ƙarfafa kuma yake taimakawa masu sana'a haka, ko ba haka ba?
Da logo naka akan hotonka, saboda in case ma idan an sace, wasu za su ga sunanka a ƙarƙashi. Idan za su yi, dole za su neme ka tunda sunanka ne yake jiki.
To, baya ga wannan logon, me kike yi domin bambanta naki hotuna da sauran masu irin sana'an naki? Domin da zarar kin ga wato wanda zaki ce a wannan fa hoto na ne, wannan sana'a na ne, hoton sana'a na ne.
Eh, akwai yanda dai angle ɗin da nake ɗaukan mutum a hoto, duk ina ka gani zaka san eh, ni ne na ɗauka hoton. Saboda ta angle ɗin da nake ɗauka, kana gani ka san eh, wannan makeup ina ne. Da yanda nake yin makeup ɗin.
To, mun gode, bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. To masu kallon mu, da fatan dai kuna nan tare da akwati talabijin ɗin ko har yanzu muna cikin shirin namu na Zauren Matasa, tare ne mai gabatar muku da wannan shirin, Firdausu Musa Ɗan Tsoho. A daidai wani lokacin zamu je hutun rabin lokaci, idan har muka dawo zamu dawo daga inda muka tsaya. A dakace mu. Barkanmu da dawowa masu kallon mu, har yanzu muna cikin shirin namu na Zauren Matasa, tare ne mai gabatarwa Firdausu Musa Ɗantso da kuma baƙuwa ta yau, wato kuma matashiyar tamu, wato Hafsat Garba Adamu. Barka dai.
Barka.
To, mun dai maganan wasu ƙalubale da kuma abubuwa da ya danganci wannan sana'a naki. Yanzu mu je ga wato mai ya bambanta naki sana'a da sauran masu wannan sana'a, domin idan kika yi la'akari da wannan zamanin, masu wannan sana'a makeup naku suna nan birjik, ko ina ka shiga kowa na makeup, kowane gida akwai mai makeup, kowane anguwa ba za a rasa wanda yake makeup ba. To, me ya bambanta naki sana'an da sauran masu yi?
Abin da ya bambanta sana'a na da waɗanda suke yi, saboda idan suna kallon videos ina a main page ina, suna ganin yadda foundation ina yake matching skin ina da yadda nake yin makeup, so suna son irin shi. Za su zo su min magana su ce min, "Ina son yadda kike makeup ɗinki, ina so ki min irin shi." So kafin su zo sai su san a tambaye su, su tura min da hoton su, sai in kalla. Da na kalla sai in san irin makeup ɗin da zai musu kyau, irin foundation ɗin da zan musu abu. Zan tambaye su ko skin ɗin su oily skin ne ko dry skin ne, yanda zan yi amfani da foundation ɗin. Idan sun zo wasu za su nuna min irin makeup ɗin da suke so, wasu ma su ce kawai in musu abin da ya fi musu. Wasu zan ba su shawara akan yanda za su yi treating skin ɗin, saboda wasu idan sun zo za ki ga fuskansu suna da ƙuraje da yawa. Maybe idan aka yi amfani musu da wannan foundation ɗin zai yi reacting musu ma skin ɗinsu. Sai in faɗa musu me za su yi amfani da shi saboda ya rage musu, ko kuma me za mu yi amfani da kafin mu yi. Kuma ina ɗaukar lokacina sosai don ganin ka na samu abin da ni nake so kuma da abin da kake so. Saboda akwai wasu lokacin da idan kana mutum za ka ga baya concentrating ko yana kallon ƙasa ko wani abu, za ka ga ƙasan idon shi yana makeup yana taruwa a gurin baya kyau, kuma wasu idon su yana hawaye, za ki ga kafin ki juya idon su ya hawaye ya ɓata komai.
Tabbas.
Haka dai za ka musu, za ka ce su kalla sama kar idon su yayi hawaye. Na akwai lokacin da ma na ma wata makeup idon ta yi hawaye, sai da muka goge komai muka fara a fresh saboda idon ta yana yin ruwa. Kuma akwai su lokuta da idan kana mutum makeup zai ce ma ba haka yake so ba, haka yake so. Ko kana ma wannan gira ya ce a'a yayi girma, wannan ya ce yayi ƙarami, bana son wannan kalan lipstick ɗin ya mun yawa, kaza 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 kaza. To bana yin haka, kawai sai dai a goge a ƙara wani, saboda eh, abin da kake so shi za a maka. Tunda haka ka biya a maka. Abubuwan da ya bambanta abin da nake yi da sana'o'in sauran makeup artist kenan.
To, a ɗazu na ji a magana ki, na ji kin magana masu oily skin da kuma wato dry skin. Kuna la'akari da fatan mutum wanda za ku yi wa kwalliya ne kafin ku masa kwalliya?
Eh, muna la'akari ga haka. Saboda wasu skin nasu suna da sensitive skin, duk mai kai musu amfani da shi zai iya jawo musu abu bayan makeup ɗin. So dole za ka kalla yadda skin ɗin mutum yake, abin da za ka mai amfani da shi, kuma abin da za ka mai amfani da shi bayan kun gama makeup ɗin, saboda kar ya jawo mai wani ƙuraje ya dawo yana ce ma ai bayan kaza kaza ya faru da skin ɗina da wani abu. So dole kafin ka yi makeup za ka kalla skin ɗin mutum, idan yana da dry skin abin da za ka mai amfani da, yana da oily skin abin da za ka mai amfani da shi.
Idan mutum na da dry skin ko kuma in ce oily skin, wasu abubuwa ne masu muhimmanci da ya kamata ku yi amfani musu da shi a matsayin su na masu wannan launin fata?
Mutane masu dry skin za ka nema abubuwa, za ka nema foundation ɗinka wanda yake da moisturizer sosai a ce, kuma kafin ka yi makeup ɗin za ka musu moisturizing skin ɗinsu sosai saboda kar fuskan su ya bushe da sauri, saboda idan har ya bushe da sauri makeup ɗin ba zai yi kyau a ƙarshe ba. Masu oily skin kuma za ka nema oil free, wannan oil free foundation ka musu amfani da shi saboda kar bayan makeup ɗin fuskan su ya zama oily.
Haɗe da wato makeup nasu fuskan kenan.
Fuskan su, eh, saboda zai yi yawa kuma ba za ka samu abin da kake so ba. Saboda kai da kake yin makeup kana so abin ka yayi kyau a fuskan mutum. Idan bai yi kyau ba, kai ba za ka ji daɗi ba. Kuma wanda kama shi ma bai ji daɗi ba.
To ko kina sane da cewa baya ga wato matsalar da ake samu da teloli na what I ordered for versus what I got, ana kuma yawan samun matsaloli da su ma masu makeup?
Eh, gaskiya ana samun matsaloli da yawa. Saboda wasu bayan za ka yi imagining yanda makeup ɗin zai a fuskan su, sai ka zo kai za ka ga ba haka ka samu ba. Dole za ka zauna kafin ka yi makeup ɗin, ka zauna ka yi tunanin wannan zai ma wannan kyau, wannan zai ma wannan kyau, wannan zai yi kyau a nan, saboda dai ka samu abin da kake so. Kar ka zo ka kashe wa kanka kasuwa ba ka zo ka yi abin da ake so ba, kai kuma you're not satisfied. Kai you're not satisfied, customer an kama is not satisfied.
To ki a matsayin ki na mai kwalliya, kina bawa wato kwastomomin ki dama su zaɓi abin da suke so ne, ko ke karan kanki ke zama ki ga fuskan su, ki ga launin fatan su da kuma sauran abubuwa, ki ce musu to abin nan fa zai muku kyau?
Farko zan ba su dama su zaɓi abin da suke so, sai in faɗa musu idan abin zai musu kyau kuma is suitable for their skin, zan faɗa musu. So idan suka nuna min abin da suke so, ni zan kalla kalan fuskar su in ce musu a'a, wannan bare kyau ba, wannan zai muku duhu. Haka dai in faɗa musu da ya kamata a yi amfani da abu.
Bisa la'akari da wato masu kwalliya a wannan zamanin da kuma wato ƙorafe-ƙorafe da mutane suke a kansu, wani kuskure ke ganin cewa ake tafkawa sosai?
Yawanci mutane ba sa focusing akan foundation skin ɗin mutane. Kawai za su yi amfani da duk foundation ɗin da suka samu su yi amfani da shi a skin ɗin mutum, sai ki ga fuskan wuyanka yayi daban da fuskan ka.
Tabbas.
Kai wani iri. To ya kamata dai idan kafin ka mutum makeup ka yi mixing foundation ɗin ka sa ka ga ya je da wuyanka, idan aka maka hoto ba zai bambanta ba kafin nan ka fara wa mutum. To yawanci makeup artist ba sa duba wannan, kawai abin da suke da shi za su yi amfani da. Kawai su gama mutum makeup a wuce gurin. Sai ka je ka ɗauka hoto sai ka ga wuyanka yayi daban da fuskan ka.
Tabbas, kina kisan yawanci idan har aka yi makeup kowa na la'akari da fuska, amma kuma yanzu na kaman cewa hatta wuyan ma ana la'akari da shi. Idan aka maka kwalliya ya bambanta sai an yi magana. Haka na nufin cewa mai kwalliya fa bata iya kwalliya ba. Domin me kisa yanzu a musamman a wannan zamani wanda yawancin kayan mu duk wuya a buɗe da sauran abubuwa, sai ga an yi kwalliya iya fuska, fuska ya yi jau, sai wuya kuma kisan yawancin mutane suna da baƙaƙen wato wuya ma wuyan su ma baki, ba ma su suna da bakin wuya, wadda idan aka yi ƙwallo sai ga fuska yayi fresh sai kuma wuya yayi duhu. To ashe matsala ake samu daga wajen masu kwalliyan kenan, ya kamata su dinga la'akari da wuyan shi ma yayin yin kwalliya kenan.
Yawanci ma idan za ka yi makeup, idan har kana so ma ya tafi da wuyanka, wuyan ma a shafa mishi foundation, saboda idan an ɗauka hoto sai komai ya tafi tare, kai yayi daban-daban.
To hakan ba zai ɓata wuyan rigan ba?
Zai ɓata wuyan riga, amma za ka shafa a daidai inda bari taɓa wuyan rigan ba, inda bari nuna ba, inda idan aka ɗauka hoto fuskanka da wuyanka zai yi daidai, ba za ka yi daban-daban ba.
To me yafi baki wahala da wannan sana'ar naki?
Gaskiya abin da ya fi bani wahala a wannan sana'a na shine zuwa gurin makeup ɗin. Saboda wasu suna son home service, kuma kai kana nisa da su, sai ka yi tunanin transport hold up ɗin da za ka samu a gurin kafin ka je, maybe suna aiki da time ne, ba za ka je on time ba. To gaskiya location ya fi bada wahala, saboda wasu za ka kan suna zama a guri mai nisa, kuma ba sa so kai su zo gurin ka ka musu su tafi, sun so kai ka je gurin su ka maka. Wannan ya fi bani matsala.
To a cikin kwastomomin ki wanda kika yi wa kwalliya, ki san lallai ba za a rasa wanda wato an yi kwalli duk kuma haƙurinka ba za a rasa wanda aka yi kwalliya aka yi kuma amma kuma gaskiya rai ya ɓaci game da haka ba. To wane da ake ce wani irin da ke faɗa mana misalin makamancin wannan abin da ya faru da ke da kuma wato yadda kika shawo kan wannan matsalan?
Eh, ɗazu dai na ba da labarin wanda idonta yake hawaye. Ita dai ta zo gurina makeup kusan sau uku kenan. First one ba mu samu matsala ba, second one ɗin ba mu samu matsala ba, amma wannan third one ɗin da ta zo sai tana ta amfani da wayanta. Ni ina so idan ina makeup, idan na yi concentrating ina ma kai ma ka zauna yanda ya kamata. Amma sai tana ta amfani da wayanta.
Kuma idonta yana hawaye. Idan aka zo gurin sa kwallin, idonta yana hawaye. Bayan mun gama komai, daga in shiga in ɗauka abu kawai, ina fitowa hawaye ya ɓata fuskanta. Foundation ɗin ya ɓaci, sai da na goge muka ƙara sabon makeup kuma. A ƙarshe duka dai dai a ɓaci ne aka tafi.
Gaskiya bai yi daɗi ba wannan lamari. To a sha akwai wasu abubuwa da kwastomomi suke yi da haƙuri kawai ake yi da su kenan?
Gaskiya kowane lokaci suna.
To misalin me da me kenan?
Eh, misalin amfani da waya, ɗaukan kira, magana. Wasu kana musu makeup suna so su yi labari da kai, su ta magana. Wasu kuma suna ɗaukan waya, kana so ka yi abu a gurin amma wayansu yana gurin, sai ka ce su ajiye waya. Wasu kuma suna chatting, suna kallon ƙasa, ƙasan idonsu yana ɓaci. Wasu suna jujjuyawa, wasu zaka ma samu bacci suke ji, ba za su yadda kansu. Haka ne, ana samun matsala.
To dangane da wannan sana'ar naku na makeup, me za ki iya ce game da matasa? Kina ganin cewa matasa sun anshi wannan sana'ar hannu biyu?
Eh, gaskiya matasa sun anshi sana'a na hannu biyu, saboda yanzu kowa event ɗin da yake so ya yi yana son ya yi makeup. Shi yasa yanzu makeup artist suka yi yawa, saboda duk abin da zaka je, zaka tafi aure, birthday, wasu har office suna son su yi makeup. So mutane suna son makeup, shi yasa matasa yanzu suka ɗauka sana'ar makeup da mahimmanci. Kowa yana shiga cikin, saboda yanzu makeup ne ke trending a tsakanin mutane.
To, bisa la'akari da wannan sana'ar naku na makeup, kina ganin cewa a wato musamman ma a ƙasar na Najeriya ana abubuwan da ya kamata kuma ana ƙoƙarin wato bunƙasa shi wannan harkar makeup ɗin a wannan ƙasar tamu?
Eh, gaskiya yanzu makeup artist suna ƙoƙari sosai. Wasu zaki ga sun tafi abroad ma don su ƙara makeup su dawo su koya ma wasu. Gaskiya yanzu alhamdulillah kowa yana ƙoƙari a makeup ɗin shi.
Tabbas, Allah ki san da yin ya sana wannan tambayan. Kin taɓa ganin wato bidiyo ɗin masu kwalliya a ƙasashen waje, musamman ma 'yan Koriya su China ɗin nan? Sai ki ga mutum hancin shi a baje amma a siranta mishi, kuma tun shi a kumbure amma sai a siranta da wasu abubuwa haka. Abin yana bala'in ba mamaki, na ce an yaushe mu wannan abubuwan zai zo ƙasar tamu? Ni dai ban taɓa gani a ƙasar nan, amma ina ganin na ƙasashen China inda za su canza kamanni tas.
Eh, yawanci China ne suke yin irin wannan abu, amma other countries ba sa yi. Wasu kuma daga hoto ne kawai za su mai editing, kaga makeup ɗin ya canja gaba ɗaya. Wasu ma a fuskansu za ki ga makeup ɗin bai yi kyau ba, amma idan ɗauka hoto za su mishi editing sosai, za ki ga makeup ɗin ya yi kyau.
To amma a ganin ki taba ganin wato bidiyon da nake faɗa game da yadda ake ga idan suka zo wato cire makeup ɗin ana babbare abubuwa, kina ga abin da zaki iya yi ne ke a matsayin ki na mai kwalliya?
Gaskiya bari iya irin wannan ba. Amma maybe idan na je garin su na ga yadda suke yi na koya, idan wasu suna so maybe zan iya musu, amma gaskiya a yanzu bari iya ba.
To bari mu kuma je dan hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo sai mu rufe wannan shirin namu. Thomas kallon mu, har yanzu dai muna cikin shirin namu na zauren matasa tare ni mai gabatarwa Firdausu Musa Datso. A daidai wannan lokacin zamu dan je hutun takaitaccen lokaci, idan haka dawo zamu dawo daga inda muka tsaya, a dakace mu.
A wani abu ne ake karyawa ba tare da hannu ba?
Dankali maybe.
Nama.
Kafa.
Misali alkawari.
Shirin Mudara shiri ne wadda ake haskawa a gidan talabijin ɗin Tozali TV. Shiri ne mai nishaɗantarwa da ma ilmantarwa, yayin da ake tambayoyi masu ɗaure kai kuma kazalika ake neman ansa daga wajen mutane.
Wani abu ne ya fi shekara miliyan amma bai taɓa kai kwana 40 ba?
Bai taɓa kai kwana 40 ba, wannan mutuwa ne.
Aljani ne.
Sauro.
Ba kunkuru ba ne kuwa?
A'a, sai aljani.
Shi wannan shirin Mudara shiri ne wanda ake haskawa daga misalin ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 7 na yamma a duk ranar Litinin. Tozali TV, idan ku a ko'ina.
Albishiranku masu kallon ƙayatattun shirye-shiryen gidan talabijin ɗin Tozali TV. Gidan talabijin ɗin Tozali na farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallon ƙayatattun shirye-shiryen namu masu nishaɗantarwa, ilmantarwa da ma nishaɗantarwa a decoder DSTV channel ta 393. Tozali TV, idan ku a ko'ina.
Barkanmu da dawowa masu kallon mu, da fatan dai kuna nan tare da akwatin talabijin ɗinku. Har yanzu muna cikin shirin namu na Zauren Matasa, tare ne mai gabatarwa Firdausu Musa Ɗan Tsoho. Barkanmu da dawowa.
Barka.
To, game da wannan sana'ar naki na kwalliya, kina ganin cewa nan gaba akwai wani sana'a da zaki runguma bayan shi?
Ina da interest akan tailoring da makeup sosai. So nan gaba ina tunani ko zan buɗe shago, sai in haɗa shi har da tailoring ɗin da fashion designing kenan. Da ringa fashion designing kuma ina makeup ɗin a lokaci ɗaya.
To, masha Allahu. Amma kuma kamar yadda muka saba ganin yawancin masu kwalliya, wato kwalliyar fuska, suna haɗawa da lalle sahara da ɗaurin kai. Ke kina yin hakan?
Eh, yanzu dai ina dai koyan ɗauri kenan. Ina kan koyan ɗauri. Amma lalle kan ban san ma wannan ba. Amma dai gaskiya ina ƙoƙarin yin ɗauri.
Saboda gaskiya ni ma na ga da alama dai wannan sana'o'in guda biyu suna shiga sosai kuma suna kyau, a ce kai kayi makeup kuma kayi ɗaurin. Ko me zaki ce game da haka?
Eh, suna tafiya sosai, amma wasu sun fi ganewa su ɗauka mai ɗaurin daga wani guri, suna gamawa mai ɗaurin yayi nashi. Amma ya fi kai ka koya ɗaurin ka ringa wa mutane, kana gamawa kai ka musu ɗaurin a wuce gurin ka.
To, yake ganin sana'an naki nan da wasu shekaru masu zuwa?
Insha Allahu dai nan da shekaru masu zuwa sana'an zai ci gaba da tafiya kuma zan je inda nake so in je insha Allah.
Can muna miki fatan alkhairi kuma Allah ya ba da sa'a. To, game da kamar yadda kika sani, akwai matasan mu yanzu masu dimbin yawa waɗanda suke zaman banza, ba a wani sana'a ba kuma a neman na kai, sai kullum kullum ba ni ba ni, saurayi ba ni, miji ba ni, ko kuma iyaye ba ni. To me zaki, ko kuma ce wani shawara zaki ba su?
Gaskiya shawarar da zan ba su shine kar su ga kamar sana'a yayi yawa, mutane suna yi da yawa, su ce ba za su yi ba dan maybe ba za su samu customers ba. Baka san kai abin da yake hannunka ba, ko hannunka yana da albarka, kai idan kai za ka samu customers. Dan yawanci suna gani kamar wayannan sun yi yawa ne, barin yi ba, idan na yi barin samu customers ba, sai abin ya karya musu zuciya, sai ba za su zo su yi ba. Kawai su daina kallon wannan aspect ɗin, kawai idan suna son abu kawai su fara abin, kawai daga nan za su ga inda za su je. Idan har ba sana'ansu ba ne, za su iya ɗaukan wani sana'a su yi, amma kar mutane da yawa su yi discouraging naka game da yin sana'an da kake so.
To, a game da sana'ar naki da kuma ke sha'awan wato nan gaba ki haɗa da wato harkan ɗinki, wato tailoring kenan, kina ganin cewa ki samu mutane a ƙarƙashin ki?
Eh, insha Allah zan samu mutane a ƙarƙashina. Saboda na iya designing kaya, yawanci kaya na zan yi designing in ba ma tela ya mun. Sai kuma a samu yanda nake so, mutane sai su ringa cewa a style ɗinki yayi kyau, ki tura min hoton style ɗinki. Yasa nake son fara harkan ɗinki, saboda idan ma ko ba ni zan yi ɗinkin ba, ni in yi designing in ba ma telan yayi. Samu yanda ake so.
To, mun gode, da fatan dai idan muka sake gayyatan ki shirin namu zaki zo.
Insha Allah zan so, kuma ina fatan lokacin da ku gayyace ni na kai har inda nake so in kai din.
Insha Allah, insha Allah, mun gode. Ana muka kawo ƙarshen wannan shirin namu.
Na gode sosai.
To, a dukkan duka dai masu kallon namu, ana muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na Zauren Matasa. Tare ne gabatar muku da wannan shirin Firdaus Musa Ɗan Tsoho, a madadin ni mai gabatar muku da wannan shirin da kuma bakuwa ta tayar, wato Hafsat Garba Adamu, da kuma abokan aiki na waɗanda suka taimaka domin ganin cewa wannan shirin ya zo gare ku. Nake ce masu kallon mu a huta lafiya, sai mu sake haɗuwa da ku a wani shirin namu na gaba.